إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومن اقتدى بهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. نحمد الله تبارك وتعالى da ya dawo da mu zuwa ga ci gaba da karatunmu a cikin littafin Umdatul Ahkam min Adillatil Ahkam. Na mun tsaya akan hadisi na 176, haka ne? Za mu tashi kenan kan hadisi na 177 insha Allah. الحديث 177 عن أنس بن مالك رضي الله عنه. نعم، عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قال أنس: قلت لزيد: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية. حديث ندري 77، حديث صحابي أنس بن مالك رضي الله عنه دقى زيد بن ثابت رضي الله عنه، wato ya yi riwaya daga sahabi ɗan uwansa. An gane ko? Ya ce tasaharna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sahur tare da manzan Allah sallam wata rana. Thumma qama ila salati, sannan bayan mun yi sahur ɗin sai muka tashi zuwa yin sallah, muka tashi za mu yi sallah. Qala Anas, Anas ya ce, qultu li Zaid, ni kuma sai na ce wa Zaid, na tambaye shi, kam kana bainal adhani was sahur, gwargwadon lokacin da ke tsakanin al'adhan da kuma sahur ɗin da kuka yi, kamar minti nawa matsalan za a ɗauka ko sa'an da za a ɗauka kuka ɗauka daga gama sahur ɗinku zuwa yin sallah. Ƙwala sai ce ƙadru 50 aya, gwargwadon karanta aya 50. To kenan za mu ɗauki aya 50 ba masu tsawo ba, ba gajerun ayoyi sosai ba. Ta wasu ta. Yanzu aya 50 kamar minti nawa za a iya karanta aya 50 ba masu tsawo ba, kuma ba karatu na hankali sosai ba, kuma ba sauri sosai ba, tsakatsaki, kamar mu ce hadir. Minti 10 ko 20? Minti 10 aya 50. Minti 10. To tsakanin gama sahur da yin sallah minti nawa? 10 ko? To. Sai mu koma ga hadisin a karo na biyu. A nan za mu ga Zaidu bin Thabit, a Anas bin Malik ya rawaici hadisi daga Zaidu dan Thabit, ya ce sun yi sahur tare da manzon Allah sallama a wata rana. Kuma ya tabbata annabi sallallahu yana sahur ne kafin asuba ko ba bayan asuba ba. Bayan sun gama sahur aka tashi aka yi sallah. A nan wajen al'adhan abin da yake nufi, kamar yadda Ali Bassam ya faɗa a tafsirin Allam, yana nufin iƙama, ba kiran sallah ba, iƙama, saboda cewa yayi mun tashi zuwa yin sallah, mun tashi za mu yi sallah. To kenan ana tashi za a yi sallah ne bayan an yi kiran sallah sai a yi iƙama a yi sallah, ko ba haka ba ne? Ba cewa yi ba tsakanin Da cewa misali mun yi sahur da manzo sallama, sai aka kira sallah kuma aka yi sallah. Kaga da zai ce to tsakanin cin abincinku da kiran sallan minti nawa ne, ko kuma gwargwadon awa nawa zai ɗauka. Cewa yi muna yin sahur, faqama ila salati, sai ya tashi zuwa yin sallah. To da wannan magana ne sai shi Ali Bassam ya ce abin da ya tabbata shine lokacin kamewa daga cin abinci, a bar cin abinci, shine lokacin fudowan alfijir. Saboda idan muka lura ma da aya da ta zo Alƙur'ani cewa yi Allah Maɗaukakin sarki cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr. Sai ce wa bihadha na'lam, da wannan za mu san annama yaj'aluhu an-nasu min waqtaini, abin da mutane suke na sanya lokaci biyu, cewa waqtul imsaki, lokacin kamewa daga cin abinci, waqtu tulu'il fajr, wani lokaci kuma na fudawan alfijir, bid'atu, wannan biɗa ne. Shine magana da na faɗa muku ɗazu na cewa za a kame yanzu kaza kaza, kuma fudawan alfijir bayan an kame yanzu, bayan lokaci kaza alfijir zai fudo. In alfijir ya fito za a yi kira sallah, kuma a ƙara minti 10 a yi sallah. Kaga zai fi aya 50. Ina fata ana ganewa, ya fi aya 50. Misali za a iya a irin wannan lokacin da mutane suke ƙayyadewa, wani lokaci ana ba da kusan minti 10 tsakanin lokacin da za a ce a daina cin abinci da lokacin da alfijir zai fudo. Minti 10 an kira sallah, an yi minti 10, minti 20 kenan. To kuma kaga aka ce gwargwadon aya 50 ɗin, ba za ka ɗauki wani tsari guda ɗaya kamar na karatun ƙasa sauri-sauri ko kuma karatun a hankali ba, sai ka ce tsaka-tsakiya, kuma ayoyi ma ba masu tsawo ba kuma ba gajerun ayoyi ba, za su baka minti 10. Muƙaddara minti 10 kenan daga gama cin abinci, kuna gama cin abinci alfijir ya fudu, an yi kiran sallah, duk za a ɗauki minti 10, ya yi yawa minti 12 an shiga sallah. To wannan shine ƙa'ida, abin da ya bayyana kenan nan. Kenan kaga wancan ƙarin lokacin da ake yi kawai mutane ne suka yi da karan kansu, amma a ƙa'ida shine lokacin fudowan alfijir shine lokacin daina cin abinci. Ina fata an gane. Sai ya ce wannan biɗa ce ma anzalallahu biha min sultan, ba wata hujja akai. Wa inna ma hiya waswasatu min ash-shaytan, waswasi ne kawai na shaytan ya sa mutane, lalbisa alaihim dinahum, dan ya rikitar musu da addini. Wa illa fa inna sunna al-muhammadiyya, in ba haka ba sunna abin da ta tabbatar shine annal imsaka yakunu ala awwal tul fajr, kamewa daga cin abinci zai kasance farkon fudowan alfijir kamar yadda ya zo a aya. Ina fata an gane. Sai hadisi na gaba, hadisi na الحديث 78 بعد المئة، عن عائشة رضي الله وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. حديثي دقنا عائشة رضي الله عنها دا أم سلمة، matan manzo Allah sallama suke cewa lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance alfijir ko sallan asuba takan riske shi yana da janaba na ahalinsa, na saduwa da iyalinsa, thumma yaktasilu, sannan sai ya yi wanka, wa yasumu, kuma ya ci gaba da azuminsa. Idan muka lura za mu ga Annabi sallama yana saduwa da matansa, rubbama adrakahu alfajr, ta yiwu kuma alfijir ya zo ya riske shi bai yi wankan janaba ba. Sannan wa yatimmu sawmahu, ya cika azuminsa ba tare da ya rama azumin ba. To wannan zai nuna mana cewa kenan ko da kana da janaba za ka iya yin sahur kuma azuminka bai ɓaci ba. An gane? Yawwa, kana da janaba a jikinka, kila mafarki kai, ko kuma kana da iyali, janaba na iyalinka, ka yi sahur kuma lokacin alfijir ya huɗu, ka je ka yi wanka, shikenan azuminka yana nan, ba shi da damu, ba shi da matsala. An gane? Sai malam ya ce wa hadha al-hukmu fi Ramadan wa ghairihi, wannan hukuncin zai shiga cikin azumin Ramadan da wani azumin da ba na Ramadan ba. Wannan shine mazhabar jumhurin malamai. Walam yukhalifuhum illa qalil, kaɗan ne cikin malamai suka saba akan wannan fatawan.
Mimma la yu'taddu bi khilafihim, su ma wanda suka saba, sabanin su ba wani abun lura ba ne, dan haka ma magana su ba ta zaman to hujja ba. Sai ya ce kai wa qad haka ba'dhum al-ijma' ala hadha al-qawl, wasu malamai ma sun hakaito an yi ijma'i ma akan cewa in ka wayi gari ko kuma alfijiri ya same ka da janaba a jikinka, azumin ka bai ɓaci ba. An gane ko? Yawa, ba misali ka ce janaba ta same ka sai ka yi wanka tukunna ka ci abinci ka yi sahur, a'a, da sahur ɗinka ma duk wannan ba damuwa. Na'am.
Kamar yanzu kana azumi, kana azumi kamar da rana haka, sai kai wani abun da mani ya fita daga cikin ko kai wasa da al'aurarka ko kuma makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Ya azumin ka yake?
To wannan za mu zo gare shi, amma duk da haka shi ne za a lura da gangan kai abin. Idan wasa da al'aurarsa mutum ya yi, kaga da gangan ka fitar da shi, azuminka ya ɓaci. Inda gangan ne ka yi, amma inda mantuwa ne akwai magana a kai. Akwai hadisin da za mu zo yana gaba. Ina fatan kun gane, akwai hukunce-hukuncen da suka shigo na cewa kamar misali mutum ya sadu da matarsa da azumi da mantuwa, ko ya ci abinci ya sha da mantuwa, azuminsa yana nan ko baya nan? Wannan yana daga ciki. Na hadisi na gaba, الحديث 179، حديث ندري دا 79، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man nasiya, wanda ya mance, kuna ji, wanda ya mance ba da gangan ba, wa huwa sa'imun, yana alhali yana azumi, ya mance, fa akala wa aw shariba, ya ci wani abu ko ya sha wani abu da mantuwa ba da gangan ba. Kar ka je kai da gangan ka ce mantawa kai, da mantuwa kawai kwata-kwata ya manta cewa azumi yake. Akwai irin wannan wanda shi dama mayan abinci ne, shi sarkin ciye-ciyen abinci ne, kawai sai ya manta, a shi fa azumi ma nake, sai bayan ya ci ya tuna ko ya sha wani abu. To sai ya ce falyutimma sawmahu, ya cika azumin sa kar ya damu. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, kawai Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, ba da zaɓin sa ba kenan, shine ma'ana Allah ne ya kaddara masa ya ci ya sha, ba wai zaɓin sa ne ya ci ya sha din ba. Amma in zaɓin sa ne kaga ya karya azumin sa kenan ko da gangan. Malam ya ce buniyat hadhihi shari'a ala al-yusri was suhula. In muka lura za mu ga shari'ar addinin musulunci an gina ta akan sauƙi, la ikraha fi din, la mashakka, an gane ko, la haraj, ba damuwa a cikin addini, ba nauyi. Wa taklif bi qadri taqa, ana kallafa mutane gwargwadon ikon su, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wa adam al-mu'akhadh bima yakhruju an al-istati aw al-ikhtiyar, kuma ba za a kama ka laifi, ba za a kama ka da laifi ba akan abin da ya fita ga ikonka, ba za ka iya ba, ya fita ikonka yadda za ka iya, to wannan ba ka da laifi a kai, kuma ba zaɓinka ba ne kai hakan, kawai kuskure ne, nan ma ba za a kama ka ba. La tu'akhidna in nasina aw akhtana, kamar yadda ya tabbata. Sai ya ce wa min dhalika anna man akala aw shariba, daga cikin sauƙin da za mu gani shine wanda ya ci ko ya sha, aw fa'ala muftiran, ko ya aikata wani abu da zai iya karya masa azumi, ghairuhuma, wanda ba ci ba ba sha ba, iftar aka ce, fi nahari ramadana, a yinin Ramadan, aw ghairihi, ko yinin da ba na Ramadan ba, yana azumin nafila kenan, ko kuma me siyami na azumi, falyutimma sawmu, ya cika azumin sa, fa innahu sahihun, azumin sa lafiyayye ne, lianna hadha laysa min fi'lihi al-mukhtar, ba wai shi ya so yayi hakan ba. Idan muka ɗauki ci da sha ko abin da ba ci da sha ba wanda zai iya karya azumi, wa inna ma huwa min Allah alladhi at'amahu wa saqahu, Allah ne ya kaddara masa haka. Malam ya ce ikhtilaful ulama, to zai mana bayani akan wani saɓani da malamai da suka yi. Na farko, aljumhur min ulama'i sun tafi akan cewa ci da sha da mantuwa baya bata azumi. Wannan haka yake, jamhurin malamai, an ce jumhur mafi yawa kenan. Kenan akwai wanda suke da saɓani akan haka.
Wal khilafu bainahum, sabanin da yake tsakanin malamai shine fil jima'i, abin da ya shafi saduwa ta aure. Hal lahu hukumul akli wa shurbi, shin shi ma zai ɗauki hukuncin cin abin ko shan wani abu ba'da al-ifsadi bi adam al-ifsadi amla, da cewa azumin ka bai ɓaci ba ko kuma ya ɓaci. Mutum ne yana azumi na Ramadan ko na nafila, sai ya sadu da matarsa da mantuwa ko wani abu ya sa amani ya fita, misalin kaman ko kallo ya yi, ya kalli mace, ko tunani, ko kuma da mantuwan da in muka ɗauki shi a matsayin da mantuwa shikenan, da mantuwa hakan ya faru. Fa dhahaba al-imamu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbal wa atba'uhu, da mabiyansa sun tafi akan cewa annal jima'a mufsidun lisiyam, jima'i yana bata azumi kai tsaye da mantuwan kenan. Walau kana min aljahili, ko da jahili ne yayi wanda bai san cewa yana bata azumi ba, to ya ɓaci. Awin nasi, ko kuma da mantuwa. Wa idza kana fi nahari Ramadan, idan ainin Ramadan ne haka ya faru, fa huwa mujibun lil kafara, to zai wajabta masa yin kafara kenan, kamar wanda ya karya azumin sa ne da gangan, to kenan kafara ta hau kansa. Wa huwa min mufradati madhhabi Ahmad, wannan yana daga cikin mufradat na mazhab Imam Ahmad, wanda kun ga ya kadaita da abin. Wa daliluhum ala zalika, dalilinsu akan haka mafhumul hadith, abin da za mu ɗauka ga hadisin gaba ɗaya, abin da fahimtar da za mu yi a hadisin alladhi iktasara ala al-akli wa shurbi, ya taƙaita akan ci da sha, ya ce akala aw shariba, bai ce aw jama'a ba, dunar jima'i, ba maganar jima'i a ciki. Don haka kawai jima'i yana bata ko da mantuwa, tunda a can ma man akala nasiyan ɗin nan ya yi magana akan ya manta ya ci ko ya sha wani abu, to azuminsa yana nan bai ɓaci ba, to bai ce kuma jima'i ba. Don haka kenan mafhumin hadisin ba maganar jima'i a kai, kawai ko da da mantuwa ne kai ko wani abin da ya shafi wanda ba ci da sha ba, azuminka kawai ya ɓaci. Mimma yadullu ala mukhalafatihi lahuma, wanda yana nunin cewa kenan jima'i hukuncinsa daban, ya saba wa ci da sha. Wali anna nisyana fil jima'i ba'idun, domin a mance, a ce mutum ya mance yayi jima'i da mantuwa, gaskiya akwai ɗan nisa magana. Bi khilafil akli wa shurb, sabanin ci da sha. Ci da sha ya fi zuwa da wuri a ce mutum ya manta ya ci ko ya sha, amma ya manta ya yi jima'i, kai gaskiya da ɗan nisa. Wa dhahaba al-a'imma, amma a'imma malamai mafi yawancinsu na mazhaba sun tafi, daga ciki Abu Hanifa da Shafi'i da Dawud da Ibn Taymiyya wa ghairihim da wasunsu, ila annahu la yufsidu siyam, cewa baya bata azumi. Wastadallu ala zalika, abinda suka kafa hujja akan shi shine abinda zai zo gaba. Awwalan, na farko, lima rawa al-Hakim, akwai hadisi da Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu, kuma hadisin Imamu Albani ya sahaha ya a cikin Sahih al-Jami', dan haka hadisi ne sahihi. Hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce man aftara fi Ramadana, wanda ya ci ko ya karya azuminsa a Ramadan. In aka ce aftara ba dole sai ci sai sha ba, kawai abin da zai zamanto ya bata azumin, ya karya azumin. Fi Ramadana, a yinin Ramadana, nasiyan da mantuwa, fala qada'a alaihi, ba ramako a kansa, wala kafara, ba kafara, in dai da mantuwa ne. To aka ce afdara kawai ba wai ci da sha ba, kawai duk abin da zai zamanto ya bata azumi, in dai da mantuwa ne, ba ramako a kai kuma ba kafara. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne, sai suka kafa hujja da wannan, ɗaya kenan. Sannan qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce wa huwa sahihun, kuma wannan magana haka take. Wal iftaru amun fil jima'i wa ghairihi, an ce iftar ya game cikin jima'i da abin da ma ba jima'i ba, inda an ce iftar ba dole sai cin abu ko sha ba. Ina fata an gane. Sai magana ta biyu da wanda za su kafa hujja da ita, al'umumat alwarida, gamewa ga maganar da ta game a cikin faɗin Allah ta'ala, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Manzo ya ce Amana rasulu ko har zuwa inda ya ce rabbana la tu'akhidna, kada a kama mu in nasina, in muka mance, aw akhtana, ko muka yi kuskure. Ya nemi afuwa, Allah ya ɗauke mana wannan. To wannan kenan in nasina wa akhtana, in muka mance ko ma me yake nan, tunda ba a iyakance ba, ba a yi taƙidi an ce in muka mance kaza ba, in muka mance kaza, in muka ko in muka mance muka yi wani abin da yake na kuskure ne, ko muka yi kuskuren abin da an hana mu muka mance muka aikata, to kar a kama mu da laifi, a yafe mana wannan. To wannan kenan zai shiga umumi ne, har azumi zai iya shigowa ciki, komai zai iya shiga ciki in dai da mantuwa ne ba da gangan ba. To don haka ma wannan hujja ce. Sannan kuma da wani hadisi wanda Ibn Majah ya fitar da shi ma Imam Albani ya inganta shi cikin Irwa, ya ce wafiya li ummati al-khata, an yi afuwa ga al'ummata kuskure idan suka yi, wani siyan da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta su akai. To wayannan hujjoji ne masu ƙarfi ko? Thalisan, na uku, annal mukhalifina fi sihhati sawmi, kuma wanda suka saba akan ingancin azumin cewa bai inganta ba azumin, yuwafiquna ala suqutil ithmi anhu, amma sun yadda cewa ba laifi akan shi kuma tunda mantuwa ce, tunda mantuwa yayi bai aikata laifi ba, sabanin wanda yayi da gangan. To amma inda suka samu saɓani shine suka ce azumin babu. To ya kuma sun yi muwafaka akan cewa ba laifi kuma suka ce azumi babu, me yasa suka saba akan wannan? Na'am.
Ina ganin kamar suna da akwai suna da hujja akan azumi. Bawan Allah da ya zo gurin manzon Allah ya ce akhtatu ya Rasulullahi, ya ce wallahi la ahad.
Mhm.
Sai manzon Allah ya ce
Mhm.
je ya ciyar yana da.
Amma wannan ai ba cewa yana manta ba ko? Yawwa, nasiyan aka ce. Shi wannan kawai sha'awa ce da shi, mutum ne wanda yake shi kamar yadda ya zo bayanin zai zo gaba, yana da ƙarfin sha'awa, wata jinya ce. Akwai wanda suke da ƙarfin sha'awa sosai, ba zai iya haƙuri ba sai je ya faɗa wa matarsa. Kaga ba mancewa ya ba. Aha, wannan ba zai shiga ciki ba.
Da wuya mutum ya ce zai manta.
Ya mance ya yi sadu da matarsa?
Kawai akwai sakaci.
Eh to, ta yiwu a samu mantuwar. A'a, mu ɗauke shi kawai za a iya mantuwa. Akwai masu cutar mantuwa ai. Akwai masu cutar mantuwa irin mantau ɗin nan.
Cikin Ramadan
Yi cutar mantuwa mantau ne.
an yafe mai, amma in dai Ramadan ne kawai yayi kafara.
A'a. To kai me hujjar ka in ka ce ka fara a Ramadan?
Tunda shi wannan yanzu nafila zai yi yau da gobe, wata ran ana yi, wata ran ba a yi.
Mhm. Mhm.
Shi kuma Ramadan wata ɗaya za a jera a yi.
Mhm.
Amma a cikin wata ɗaya nan mutum ya ce zai iya manta ya je faɗa wa.
To tsaya. Ta yiwu shi wani al'adarsa kusan duk kullum sai ya sadu da matar shi. To ya za ka yi da wannan? Kaga ya saba kenan. Ta yiwu ya mance, daman ya saba ya mance.
Ga wanda muke yanzu haka. Fa kabbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kabbara.
Ina fatan ka gane. Balle wani asuba ka ce gobe?
Wa kabbarna jami'an, dukkan su suka kabbara, tunda ai suna kallo ma.
Farif a'a.
Kaga kana kallon kaza ba ma suna suna kallo.
Kai yanzu ka ce a masa afuwa farin Ramadan baka da hujja. Me hujjar ka? In an ce farin Ramadan ne.
Thumma raka'a, sai manzo Allah ya ruku'i. Wa raka'na jami'an, duka suka yi ruku'i dan saboda cikin ruku'i cikin ruku'i suke ko da malami
Shi fa maganan azumi yana sa wija. Azumi manzo Allah sallam ya ce kaman dandaka ne ko? Za ka yi mamaki kaga da azumi ana aikata laifuka manya-manya, ana aikata har su zinan ma, ga sha'awar kuma tana nan. To me yasa ba ta tafi ba? Akwai wata hikima a ciki. Ina fatan ka gane ko? Na'am. To idan muka lura malam ya ce abin da za mu ɗauko, na'am, abin da za mu ɗauko a cikin hadisi na fawa'id, sihhatu sawmi man akala aw shariba aw jama'a nasiyan. Duk wanda ya ci abinci ko ya sha ko ya yi jima'i da mantuwa, azuminsa yana nan lafiya ƙalau, ba abin da ya samu azuminsa. Nasiyan fa. Annahu laysa alaihi ithmun fi akli wa shurbihi li'annahu laysa lahu ikhtiyar. Ci da shan da yayi ko wannan jima'i da yayi ba zunubi a kansa matuƙar da mantuwa ne, saboda ba zaɓinsa ba ne yayi. An fahimci wannan? Sai hadisi na gaba, alhadisu athamanuna ba'da al-mi'a, hadisi na 180, an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال يا رسول الله هلكت. Sahabi Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa wata rana muna tsaka, muna zaune cikin wajen manzo Allah sallama, iz ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, halaktu, na halaka, na shiga uku, na halaka. Faƙala, sai ya ce ma halaka, me ya same ka, me ya faru? Ƙwala ya ce waqa'tu ala imra'ati, na je na auka wa matata fi Ramadan, gashi a cikin watan Ramadan da rana, wa ana sa'imun, hali kuma ina azumi. Wa fi riwayatin, wata riwayan ya zo da lafazin asabtu ahli, shi ma da yana da ma'anar kaman kinaya ne na jima'i. Fi Ramadana, a Ramadan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tajidu raqabatan tu'tiquha? Da farko kana da baiwa da zaka iya yantawa, kana da wuyayi da zaka yanta, ma'ana kana da baiwa ko bawa da zaka iya yanta shi ya zama kafarar laifinka, saboda wannan ka aikata laifi akwai kafara a kanka. Laifi ne da gangan ko ba da mantuwa ba? Kun gane? Yawwa, can da muke magana akan mantuwa muke, nan da gangan yayi. To zaka iya yanta bawa, kana da? Qala la, ya ce ba ni da. Wato ma'ana talaka ne kenan. Fa qala sai ya ce fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain? To zaka iya yin azumin wata 2 a jere? Ta yaya mutumin da ya kasa yin azumin wata ɗaya ma an samu matsala, ina ga azumin wata 2? Ya ce gaskiya ba zai yi ba. Faƙala, sai manzo Allah sallam ya ce fa hal tajidu it'ama 60 miskina? To zaka iya ciyar da miskinai, talakawa kenan, wanda ba su da mutum 60. An gane? Mutum 60, kowa za a bashi mudu nawa? Ɗaya ko? Kun gane? Mudu huɗu ai shine sa'i ko? Sa'i 15 shine mudu hurhudu sau 15. Ba 60 ba kenan? 60 daidai. To, ƙala la, ya ce a'a. To, fasakatan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallam ya yi shiru. Shikenan ya yi shiru saboda ba za laifin bai sauka a kan shi ba. Da a lokacin misali manzo Allah sallam ya ce to shikenan kawai an yafe maka, kaga ba kafara kenan ta sauka kan shi. Amma shirin da yana nuna cewa har yanzu dai akwai wannan kafarar a kansa. To ya za a yi kenan yanzu a yi ta, tunda shi ba shi da abin da zai yanta, ba zai iya azumin wata 2 ba, ba shi da abin da zai bayar. To ya za a yi? Fa bainama nahnu ala dhalika, muna zaune a cikin wannan yanayi, idh utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai aka zo wa manzo Allah sallama bi araqin fihi tamrun, da wani sanho. An san sanho ko? Kaman kwando haka ko sanho ake cewa. Aka zo masa da shi da dabino, kaman al'adar yadda suka saba su sahabbai suna zuwa suna kawo manzo Allah sallam sadaka. Wani sai ya kawo sanho cikin dabino ko wani kaya kai ya ce gashi sadaka araba. Wal araqu al miktal, shine al miktal, sanho ne da ake yin shi da ganyen dabino, irin tankan dabinon nan, shine ake ce masa al araq. Yace aina sa'il, ina wannan mai tambayar na ɗazu? Qala ana, ya ce gani ya manzo Allah sallam. Qala, ya ce khudh hadha fa tasaddaq bihi. To yanzu zaɓin ka ɗaya shine ma'anan sadakan nan, tunda ba baiwa ko bawa da zaka yanta, ba ka da ikon da zaka yi azumin wata 2, to ga abin sadaka ya samu wanda zaka je ka ciyar da miskini 60. Shi wannan abin kuma sai malamai suka ce, suka kiyasta zai iya ɗaukan sa'i 15. Ya kawo wannan abin, shi wanda ya kawo sadakar ya kawo abin cike da dabino, dabinon ka ƙirga shi zai kai sa'i 15, shine mudu nawa? 60. Kaga sai a ba mutum 60. Kwano 15, eh, kwano 15. Na'am. Faƙala, sai ya ce ala afqara minni ya Rasulallah, ana so in je in ba wa gidan da suka fi ni talauci ne? Fa wallahi ma baina labataiha yuridu alharrataini ahlu baitin afqaru min ahli baiti. Ina rantse maka da Allah ya manzan Allah, tsakanin duwatsun Madinan nan guda biyu, Madina tana tsakanin wasu duwatsu, akwai na gabar da yamma, an gane ko? Ya ce ba gidan da ya kai gidana talauci.
Da haka to wa zan bawa? Fadahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi. An ce dhahika murmushi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dariyarsa murmushi ne, baya kyakyacewa irin yadda muke yi. Aka ce in manzo Allah yayi dariya shine har a ce fiƙoƙinsa sun fito, wannan haƙorin gefen nan, to yayi dariya sosai kenan. Ba irin dariyar mu ba ne, kai a gafala kake kawai na ka ɗauka ƙyalƙyala dariya ana jiyo ka har a nesa. Murmushi suke yi, dariyan annabawa kenan. Ko a cikin Alƙur'ani ma ce aka ce fatabassama dahikan, tabassama aka ce ba fadahika ba, yayi murmushi yana mai dariya, haka dariya take, murmushi suke yi. Da hakan kana so kai koyi da Annabi sallama, kai ma sai ka daina wannan ƙyalƙyala dariyar da ƙarfi ko. Sai ya ce sai manzo Allah sallam ya yi dariya hatta badat anyabuwa, sai da fiƙoƙinsa suka bayyana, haƙoran gefe masu ɗan tsinin nan. Fiƙa, fira kuke ce anan?